Sirri na baƙar mallaka, sirrin kirangi na kafe mutum a tattare da kai. Ka tsaya ka saurara don dole sai ya amfane ka. Wannan sirri shine muke kiransa da bita zaizai, ko kuma in ce mallakar zuciyar mutum. Ka mallaki zuciyar mutum, ba wai ka mallake sa ba kaɗai, ka mallaki zuciyarsa ta yadda za ka iya faɗa masa duk abin da kake so a tare da shi kuma ya bi ka kuma ya yi maka da izinin Allah. In ma soyayya, in ma tsakanin aure ne, in ma tsakanin kai da wani ne ko mai gidanka ko tsakanin ka kai da wani, kana so ka hau kansa ta yadda duk abin da ka ce masa kawai wannan abin zai amfani da kuma zai maka duk abin da kake buƙata a rayuwanka. Ba kama tambaya ba zai riƙa yi maka bare ka buɗe baki ka ce wane yi min kaza, to fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare da izinin Allah. Wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi. In ma ba ka da mutanen da za a saka sunayensa a ciki, za a iya sa annasu na kowa da kowa kenan. Duk wanda ka tunkara da abu zai maka, zai maka kuma zai ji yana son ka. In dai farin jini kake so na a so ka, na a yi maka abu na rayuwa, to da izinin Allah wannan sirrin kat ne. In dai aka yi shi da izinin Allah, yankan wuƙa ne an yi an gama da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan mai buƙatar mu gabatar masa da wannan aikin, to mutum ya ɗau lambar mu insha Allahu. Ko mutum ya kira mu ko mutum ya ɗau lambar mu, ya mana magana a WhatsApp insha Allahu domin mu samu a ƙarin bayani daga maudu'in abin da yake so. Insha Allah mu gabatar masa da wannan aikin da izinin Allah kuma ya samu biyan bukatansa alfarmar manzon Allah. Domin wannan sirri da kuke gani insha Allahu shi ne kat insha Allahu ta ɓangaren irin waɗannan abubuwan. Mutum zai ya riƙa wulaƙanta ka ko yana nuna baya yin ka ko baya tare da kai kuma wani abu, duk wani abu ma da zai bijiro a tare da kai baya buƙata ko kuma baya ƙaunar ka da wani abu insha Allahu. To in dai aka yi maka wannan aikin to an gama. Masu buƙatar neman sa'a ta ɓangaren haƙar zinare, masu buƙatar sa'a ta ɓangaren kasuwanci, farin jinin kasuwa, farin jinin ka tsakanin ka kai da wani, ko wani abu kake so amma ahali ko kuma iyaye ko wani abu sun hana ka kai kuma abun nan yana da alkhairi kawai dai yin sa ne ba sa so ka yi, to da izinin Allah ko kuma wasu kana yin abu suna lalata maka, kana so insha Allahu ka tsaya da ƙafafunka a kai, Allah kuma ya taimake ka ya biya maka buƙatan da kake a kan wannan abu da izinin Allah. To wannan aikin shine. Ina mana fata alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi har kullum. Abin da ya sa muke faɗan suna mu kuma ba da lambar wayar mu domin wasu za su iya ɗaukan lambar mu su yi amfani da ita wajen su ga sun je sun cimma wani abu bayan ba wai aikinsu ba ne ba. To saboda haka a kula da 'yan damfara, 'yan masu 'yan bani na iya masu ɓata abu insha Allahu. Amma duk abin da za ka gan shi ana yi ko kuma something makamantan haka to akwai shi a gaske. Na gaskiyan ne suka ɗan yi ƙaranci. Shiyasa a ko da yaushe muke cewa to fa a kula, a kula, a kula. Domin kada ka je mu muna cewa mu ne Sharif Umar Mahadi, wani ya ji shi ne Sharif Umar Mahadi, baka saurari muryarsa ba ka ga asalin lambarsa tamu ba ce ba, sannan ka yi.